This operation will continue.
To a ƙarshe dai ministocin gwamnatin Isra'ila sun zartar da shirin mamaye zirin Gaza baki ɗaya. Za su fara da birnin Gaza wanda ya kasance mafi girma inda mafi yawan jama'a suke. Za su ƙwace zirin baki ɗaya, amma ba nufin mulkarsa ba na har abada, abinda suka ce kenan. Za su miƙa shi hannun wanda suka yadda da shi. Sai dai akwai wasu matsaltsalu. Yunwa na ci gaba da yi wa al'ummar Gaza ɗauki ɗaiɗai. Sannan babu wata ƙungiya ko wani da ke shirin mulkar Gaza idan Isra'ila ta kammala ayyukanta. Da aka tabbas wannan shiri na Netanyahu zai kasance mai haɗarin gaske. To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. Gwamnatin Amurka ta alƙawarin tukuncin dala miliyan 50 domin kama shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro bisa zarginsa da safarar miyagun ƙwayoyi zuwa Amurka. Kazalika za ku cewa wasu sabbin rahotanni sun tabbatar da cewa Iran ta yi wa hukumar leƙen asirin Isra'ila Mossad da ayyukanta mummunan rauni a yakinsa na kwanaki 12. Labaran zamu suna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya zantar da wani sabon shiri, shirin mamaye duka ilahirin zirin Gaza. Dakarun sojin Isra'ila na shiryawa mamaye birni mafi girma a zirin, wato Gaza City, yayin da suka ce za su samar da kayan abinci ga fararen hula a bayan fage a filayen da ba na yaƙi ba. Wannan shine abin da ƙasar ta Bani Yahudu ta faɗi. Sai dai kuma cikakkun bayanai dangane da mamayar sun samar da wasuwasi da fargaba. Za a tilasta fararen hula cunkushewa a guri guda, yayin da mayaƙan Hamas da suka rage a cikin birnin za su fuskanci ƙawanya da har-hare. Isra'ila dai ta nashe cewa ba wai za su shugabanci zirin Gaza bane na har abada, kawai za su tabbatar da tsaro ne kafin su bayar da ikon zirin ga wasu manya da suka aminta da su a cikin Falastinawa ko Larabawa. Sai dai babban matsalar ita ce har yanzu babu wani Balarabe ko wata ƙungiya ta Falastina da ke shirin amsar wannan mukami idan sun kammala.
We intend to, in order
Muna da shiri domin tabbatar da tsaronmu, za mu cire Hamas, mu baiwa al'ummar yankin 'yanci tare da miƙa shi ga gwamnatin farar hula wacce ba Hamas ba ko mai ra'ayin ganin bayan Isra'ila. Wannan shine abin da muke son yi. Muna son ceto kawunanmu da al'ummar Gaza daga hannun ƙungiyar 'yan ta'adda Hamas.
Liberate ourselves and liberate the people of Gaza from the awful terror of Hamas.
Tambayar dai anan ita ce, tun da me yasa ba su yi hakan ba sai yanzu? Tun daga watan Oktoba shekarar 2023 Isra'ila ke wa birnin Gaza barin wuta. Amma me yasa sai yanzu ne suke buƙatar mamaye zirin Gaza baki ɗaya? Akwai dalilai da dama da ke ta yawo, ga wasu guda huɗu. Na farko, matsin lambar soji. Tuni Isra'ila ke da iko da sama da kaso 70 cikin 100 na zirin Gaza baki ɗaya. Yanzu kuma idan suka mamaye shi duka, hakan zai tabbatar da ikonsu a gabaki ɗaya yankin. Abu na biyu, tsira a siyasance. Manyan ministocin Netanyahu masu tsatsauran ra'ayi na zaune kan wuyarsa. Ba sa son ya ɗauki wani mataki da zai dakatar da wannan yaƙi, da haka a ganinsa mamaye zirin duka zai tabbatar da haɗin kan gwamnatinsa. Na uku, kamar wani abin dogaro ne idan an je kan teburin yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. Yin barazana da mamaye zirin baki ɗaya zai tilasta Hamas miƙa wuya tare da ba da haɗin kai a teburin tattaunawar. Abu na huɗu wanda shine na ƙarshe, ji da 'yan adawa. A cikin ƙasar da wajen ƙasar, al'ummar Isra'ila na zargin Netanyahu da amfani da yaƙin domin ɗauke hankalin mutane daga shari'ar da yake fuskanta ta rashawa da almundahana. Sai dai kuma zahirin abin da ke ƙasa shine zirin Gaza ya riga da ya kai ƙarshen lalacewa. Dubunnan mutane ne Isra'ilan ta raba da muhallinsu. Babu abin da ya saura face buraguzan gine-gine, babu abinci, babu wani abin more rayuwa. Mutane sama da 60,000 ne suka rasa rayukansu tun daga ran da aka fara wannan yaƙi. Ɗaruruwa kuma sun mutu sakamakon yunwa. Da haka a bayyane yake babu wani abu da ya saura a zirin da Isra'ila za ta mamaye. Duniya ta riga da ta yi Allah da wannan ayyuka na Isra'ila. Ƙasar Jamus ta dakatar da sayar da makamai ga Isra'ila waɗanda za a amfani da su a Gaza. Ƙasar Sin wato China ta yi kiran tsagaita buɗe wuta cikin gaggawa. Saudiya, Turkiya da Jordan sun zargi Isra'ila da ƙoƙarin shafe tarihin al'ummar Falastinawa. A cikin Isra'ila kuma, shugaban adawa Yair Lapid ya kira abin da gwamnatin ƙasarsa ke yi da bala'i da ka iya kaiwa zuwa ƙarin tashin hankali da wasu bala'o'in a yankin. Yayin da 'yan uwan waɗanda aka garkuwa da su a Gaza ke fargabar cewa mamaye zirin gabaki yana iya kaiwa ga mutuwar sauran Yahudawan da ke tsare a cikin zirin. Hatta shugaban hukumar sojin Isra'ila ya nuna adawa ƙarara da wannan mamaya. Masu suka kuma sun yi gargaɗin cewa mamaye zirin Gaza baki ɗaya na nufin ƙarin watanni na shan azaba ga Falastinawa da rashin mafita ga yaƙin baki ɗaya. Netanyahu dai ya dage cewa Isra'ila ba so take ta mulki Gaza ba na har abada kusan ruwan nan.
Well, we don't want to keep it. We want to have
Ba ma son kasancewa da ita na har abada, kawai dai muna son samar da ginshiki na tsaro ne, ba mulkar yankin muke so ba. Za mu miƙa yankin ga Larabawa da za su iya mulkar sa yadda ya kamata ba tare da yin barazana a gare mu ba, tare da baiwa al'ummar Gaza rayuwa mai inganci.
And giving Gazans a good life.
Sai dai dukkan Larabawan yankin sun ce ba za su taɓa shiga zirin ba da nufin mulki idan Isra'ila ta fice, wanda hakan ya samar da wata babbar tambaya. To waye zai mulki zirin idan ƙurar ta lafa? Har yanzu dai babu wani ko wata ƙungiya da ta fito ta amsa cewa eh, a shirye take ta ɗauki wannan aiki. Al'amarin da ya nuna cewa lallai shirin na Isra'ila na da haɗarin gaske. Wannan shiri na Netanyahu zai liƙe duk wata kafa na cimma zaman lafiya, tare da kai yankin baki ɗaya zuwa babi mafi duhu a tarihi. Za mu ci gaba da bibiya tare da zuwa mu sanar da ku duk halin da ake ciki. Ƙasar Amurka ta ninka kuɗin tukuici, ko kuma in ce kuɗin da ta yi alƙawarin bayarwa ga duk wanda ya kawo labari da zai kai ga kama shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro, har zuwa dala miliyan 50 bisa zarginsa da jagoranta ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin safarar miyagun ƙwayoyi a duniya. Babban mai shari'a ta ƙasar Amurka Pam Bondi ce ta fitar da wannan sanarwa, tana mai cewa an ninninka kuɗin da aka alƙawarin bayarwa daga dala miliyan 25 zuwa dala miliyan 50 tare da sabbin zarge-zarge. A cewar ta, shugaban ƙasar na Venezuela ya haɗa kai da manyan ƙungiyoyin safarar miyagun ƙwayoyi domin cika Amurka da manyan kayan maye yadda ya kamata, musamman hoda Iblisi, cocaine. Kusan ruwan nan.
Today, the Department of Justice and State
A yau ma'aikatar shari'a da ma'aikatar harkokin wajen Amurka na sanar da tukuici mai tarihi dala miliyan 50 ga duk wanda zai bayar da bayanan da su kai ga kama Nicolas Maduro. Ya kasance ɗaya daga cikin manyan masu safarar miyagun ƙwayoyi a duniya kuma barazana ne ga tsaronmu. Da haka mun nunnunka kuɗin tukuici zuwa dala miliyan 50. A ƙarƙashin mulkin shugaba Trump, Maduro ba zai tsallake hukunci ba, za a gurfanar da shi bisa laifukan da ya aikata.
And he will be held accountable for his despicable crimes.
Bondi kai ɗaya ta zargi Maduro da haɗa kai da manyan ƙungiyoyin safarar miyagun ƙwayoyi masu haɗari da suka ƙunshi na ƙasar Mexico Sinaloa Cartel da ta ƙasar Venezuelan Tren Aragua da dai waɗanda ba a rasa ba, domin cika kasuwannin Amurka da hoda Iblisi, wato cocaine.
Maduro uses foreign
Maduro na amfani da ƙungiyoyin 'yan ta'addansa na waje kamar TDA, Sinaloa da Cartel of the Suns wajen kawo mugun ƙwayoyi da tashin hankali cikin ƙasar mu. A yau hukumar DEA ta ƙwace ton 30 na hoda Iblisi da ke da alaƙa da Maduro da makarrabansa. Sama da ton 7 ne ke da alaƙa kai tsaye da shi Maduro, wanda ya kasance hanyar samun kuɗin shiga ƙungiyoyin da ke Mexico da Venezuela.
Cartels based in Venezuela and Mexico.
Tukuicin dala miliyan 50 dai ya saka Maduro kusa da mutumin da aka fi nema ruwa a jallo a tarihin Amurka, har ma ya wuce na da ƙasa ke ɗauka a matsayin shugabannin 'yan ta'adda. A lokacin tenuwar Trump ta farko an saka dala miliyan 15 a kansa, bayan zuwan Joe Biden ya ninka kuɗin zuwa dala miliyan 25, yanzu kuma mai jan gashi ya kashe dala miliyan 50. Shugaban ma'aikatar shari'a ta Amurka Pam Bondi ta zargi Maduro da amfani da mugan ƙwayoyi da makamai a matsayin makami na har Amurka, wanda ya kira ne da tun baya ita ma'aikatar shari'a ta yi. Har ma ta zargi Maduro da amfani da ƙungiyar FARC Rebels da ke ƙasar Colombia domin shigar da makamai kai tsaye zuwa Amurka ba bisa ka'ida ba.
If you have any information,
Idan har kana da bayanan da su kai ga kama wannan ƙasar gwamnati mai laifin, ka kira 1-202-307-4228 ko kuma ka bi ta hanyar yanar gizo.
74228 or go online.
Sai dai kuma gwamnatin Venezuela san bata ji daɗin hakan ba. Ministan harkokin wajen ƙasar ya yi watsi da wannan tukuici da Amurka ta ɗora kan shugabansu. Yana mai kiransa da abin da kai ce kuma abin dariya da ba taɓa gani ba a tarihi. Ya zargi Bondi da ƙirƙirar propaganda ta siyasa domin karkatar da hankulan mutane akan yadda take jagorantar shari'a wani mutumin da ake kira da Jeffrey Epstein. Ba mu yi mamakin daga inda wannan al'amari ke fitowa ba. Mutumiyar da ta yi alkawarin cewa babu ɓoyayyun bayanai dangane da Epstein, wacce ke yin afuwa a siyasance, shirin ta ba komai ba ne face barkwanci, domin mutuwar son karkatar da hankulan mutane daga ɓarnar da ta yi. Martabar mu da ƙasar mu ba na siyarwa ba ne, mun yi watsi da wannan aikin propaganda na siyasa. Maduro, wanda ke jagorantar ƙasar Venezuela tun daga shekarar 2013, na tsawon lokaci an zarge shi da rufe bakin 'yan adawa, jefa su gidan kaso da yin magudi a zaɓe. Nasarar da ya na lashe zaɓen shekarar 2024 ta gamu da suka, sannan an kira shi da ɗan damfara kuma ɗan almundahana. Amurka, ƙungiyar tarayyar Turai da ƙasashen yankin Latin America da dama sun amince da shugaban adawa Edmundo Gonzalez a matsayin shugaban da ya dace da Venezuela. Amma duk da haka Maduro na kan karagar mulki. Sannan wannan sanarwa na zuwa ne bayan 'yan makonni da aka samu sanyi a rikicin diflomasiyyar da ke tsakanin Amurka da Venezuela. A makon da ya gabata gwamnatin Trump ta cimma yarjejeniya da gwamnatin Maduro domin sakin 'yan ƙasar Amurka 10 da ke tsare a gidajen yarin Venezuela. A musaya Amurka za ta yi gwanjon dubunnan bakin haure zuwa ƙasar El Salvador. Ba da jimawa ba kuma Amurka ta rage iyakar da ta yi wa kamfanin Chevron, wanda hakan ya ba kamfanin damar ci gaba da haƙa ɗanyen man fetur a ƙasar ta Venezuela, duk da takunkuman da Washington ta ƙaƙaba wa ƙasar a baya.
Fue informada de la concesión.
Tuni aka bar Chevron ya ci gaba da aiki, ina mai taya su murna. Ina ganin hakan na da kyau. Chevron ya kasance a ƙasar Venezuela na tsawon shekaru 102, kuma ina son ya samu wasu shekaru 102 na ake cikin salama. Duk wani mai son zuba hannun jari daga Amurka da ke son aiki da mutane na gaskiya su zo Venezuela. Venezuela ta kasance aljannar zuba hannun jari a fannin mai, gas, petrochemical da hydrocarbon. Muna ma kowa maraba. To zuwa yanzu dai Maduro na ci gaba da kasancewa da ƙarfinsa a Venezuela, amma kuma Amurka na da kuɗi da zarge-zargenta. Sai dai har yanzu babu tabbaci idan har akwai wani da zai iya bayar da waɗannan bayanai za su kai ga kama shugaban na Venezuela domin ya karɓi tukuicin dala miliyan 50. Yanzu kuma bara mu taɓa wani tsohon labari. Yakin kwanaki 12 da Isra'ila da Iran suka fafata a 'yan watannin baya, a yanzu wasu sabbin bayanai ne ke fitowa dangane da irin naushin da Iran ɗin ta yi wa hukumar leƙen asirin Isra'ila Mossad da ayyukansu na ganin bayan gwamnatin Iran ɗin. Kowa ya san cewa Isra'ila ce ta fara kai wa Iran hari, sannan Iran ta mai da martani. Babban martanin da Isra'ila ba ta taɓa tsammani ba a rayuwarta. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi wannan aiki na soji laƙani da tashin zaki, yayin da Iran ta yi wa nata aikin sojin laƙani da alkawari na gaskiya kashi na uku. Rokoki na ballistic daga Iran sun riƙa yada zango a cikin biranen Isra'ila babu gaggautawa. Makaman kare sararin samaniyan da Isra'ilan ke tutiya da su sun gaza sau da dama wajen tare rokokin da Iran ɗin ke harbo musu. Abu guda da Iran ta hara da yi wa Isra'ila ciwo shine headquarter Mossad da ke birnin Herzliya. Haɗi da garin Haifa da ya kasance dandalin kasuwancinsu na bakin ruwa da kuma babban makarantar kimiyya da fasaha da ke garin Hawat. Waɗannan su ne wuraren da Iran ɗin ta hara da ya matuƙar ciwo Isra'ila tuwa ƙwarya. Hukumar kare juyin juya halin Iran IRGC sun bayyana hakan a matsayin saƙo na musamman. Idan kuka taɓa mu, mu kuma za mu taɓa muku zuciya. Hukumar leƙen asirin Iran sun tabbatar da cewa sun iya ganin bayan ayyukan mummuke na Mossad ɗin, sun wargaje duk wani shiri nasu. Sun kama masu yi wa hukumar Mossad ɗin aiki a cikin Iran da dama tare da ƙaddamar da wani aikin mummuke a Isra'ila daga 13 zuwa 14 ga watan Yulin shekarar 2025. Iran ta iya kama 'yan ta'adda kimanin 300 a iyakarsa da ke kudanci tare da kama wasu 150 ɗin a Syria. Sun nasarar ƙwace dubunnan makamai daga hannun ƙungiyoyin 'yan aware da Isra'ila ta ƙirƙira, tare da karɓo wasu tarin ajayyun makaman a jihar Sistan da Balochistan. Iran ta yi kirarin cewa ayyukan nasu na leƙen asiri ya iya bankaɗo shirin Amurka da Isra'ila na kifar da gwamnatinsu tare da saka karensu a kujerar shugabancin ƙasar da ake sa ran zai fito daga dangin Pahlavi, dangin tsohon sarkin ƙasar da aka kifar a juya halin shekarar 1979. Haka a yayin da rokokin Isra'ila ke sauka cikin Iran, hukumar leƙen asirin Iran ɗin cikin dubara da wayo sun iya lalata duk wani shiri na hukumar Mossad da ta ɓata biliyon daloli da shekaru da dama tana yi duk domin sabunta gwamnati a Iran ɗin. A tsakanin 'yan makonni Iran ta tashi daga wacce ake farauta zuwa farautar mai farautarta, wanda hakan ya ba su damar tsallake ayyukan cikin duhu na hukumar Mossad domin tayar da tarzoma a ƙasar. Sun iya yi wa Isra'ila babbar ɓarnar da ba za su taɓa manta da ita ba. Kuma rahotanni sun tabbatar da cewa har yanzu hukumar leƙen asirin Iran ɗin ba wai bacci ta yi ba, tana ci gaba da sa ido domin Mossad suke fuskanta. Muguwar hukumar leƙen asiri ce. Ita ce ta biyu a duniya a bayan ta Amurka CIA. To masu kallo, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Jama'a, ga kyautar kuɗi idan kuna so. Sai dai ina so ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin ku fahimta. Fcent shafi ne na yanar gizo da ke wallafa duk wasu labarai dangane da harkar crypto, forex da dai sauran harkoki na finance. Za ku iya bibiya hawa da tashin kasuwar crypto da duk wasu labarai da suka dangane kasuwar, amma kuma ba kyauta ba. A matsayin tukuici ko kuma in ce sakamako na shiga shafin nasa a kowace rana, akwai kyautar kuɗi da suke bayarwa a siga wani abu da suke kira da gems. Su waɗannan gems ɗin idan ka tara su za ka iya sauya su su koma dala, sannan ka zara 'yan silallanka. Za ka iya samun daga dala 5, dala 20 har ma dala 100, ya dai danganta. Amma kafin nuna muku yadda za ku samu waɗannan gems ɗin, ga yadda za ku rijista. Ku duba link ɗin shafin a bio ɗina idan a TikTok kuke kallo, in a YouTube ne ko Facebook kuma ku duba ƙasan comment section. Kuna taɓa wannan link ɗin nan zai kawo ku. Abin da za ku fara yi shine ku taɓa nan inda ku ga country code ɗin nan. Akwai country code na kowace ƙasa, sai ka zaɓi na ƙasar ka. Sai ka zo ka sa number wayarka da ka tabbatar da cewa kana WhatsApp da ita ba tare da ka sa ziran farko ba. Kana gama ka zo ka taɓa send verification code. Za a tura maka code ɗin a WhatsApp ɗinka. Inda ku ga invitation code ba sai kun sa ba saboda kun taɓa link ɗin automatically zai bayyana. Abu na gaba, ku yi creating password, wato mabuɗin.
Ɗin sirri, sai ku yi confirming, ku sake rubuta abin da kuka rubuta a sama anan, confirm password. Daga nan kuma za su tambaye ka kai verify shin kai mutum ne, are you a human? Da kai shikenan, ka taɓa register fakat. Kana yin login, nan gurin zai kawo ka, sai ka taɓa personal center. A nan ne za ka yi task inda za a baka wannan gems ɗin. Kana zuwa nan, abin da kawai za ka yi shine ka taɓa sign in. Da kai sign in, ka gama aikin ka, za a baka waɗannan gems ɗin guda biyu, akwai cash gem da kuma blue gem. Gems ne da kowannen su za ka iya sauyawa ya koma dala. Dangane da yadda za ku sauya gems ɗinku su koma dala sannan ku zara 'yan kuɗaɗen ku kuma, mu haɗu da ku a part 2, saboda bana so wannan bidiyo ya yi tsayi. Ko ba komai, kun samu hanyar samun na data a kullum. Wannan ba harka bace na sa ₦10 ka samu miliyan 1. Kyauta ce daga Allah. Mu haɗu da ku a part 2.